Ka ya daɗe. Shi ne yau da mijin yarinyar nan da kuɗi. Sannan ya sake ɗaukan shi ya kai shi wajen Sambo, ya sake tila musu kuɗi. Sannan daga ƙarshe suka sa yarinyar nan ta yi bidiyon nan.
Wato Zaid maye ne, babu abin da ba zai iya ba akan kuɗi kenan.
Ina masu bibiyar shirin fim ɗin Manyan Mata? Tabbas shirin fim ɗin Manyan Mata a wannan karo ya ɗau zafi. Duba da yanayin yadda jaruman shirin fim ɗin, duba da yanayin irin su Nadiya da suke cikin shirin fim ɗin da su Sambo da dai sauransu. Manya-manyan jarumai da suke goya baya a cikin shirin fim ɗin. Haƙiƙa ƙwarai shirin fim ɗin na Manyan Mata a yanzu tunda aka saki season 1, wato episode 1 a cikin season 2 ɗin, to yanzu fim ya ƙara ɗaukar zafi ta yadda za ku ji cewa wato Nadiya ta gudo gida. Sambo kuma asiri ya tonu akan wannan bidiyon da aka sa Nadiya ta yi a cikin shirin fim ɗin dai duk na Manyan Mata. Wanda mai sauraro, wannan hasashe ko kuma ce wannan sharhi da muke yi muku, in kuka bi mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyo, za ku fuskanci inda sharhin namu ya dosa akan season ɗin da za a sakar maka na gaba baya ga kallon na yau. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku, sannan barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato tashar A Gidan Nura. Mai sauraro, kar ka manta, idan wannan yana ɗaya daga cikin zuwanka ko kuma yana ɗaya daga cikin ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka na farko, sai ka daure ka danna mana alama ta subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun fitattu kuma shahararrun bidiyonmu da zarar mun ɗora, wanda suka danganci sharhi akan fina-finan series da ake gabatar muku a dukkanin kowane ƙarshen mako, da kuma sharhi akan jaruman Kannywood, mawaƙa da kuma jarumai waɗanda suke tasowa a masana'antar ta Kannywood. Kamar yadda mai sauraro dai ya sani, shirin fim ɗin wato Manyan Mata shiri ne da yake faɗakarwa, kuma shiri ne da yake ilmantarwa, shiri ne da yake wayar da kai, musamman ma dangane da rayuwar da ake ciki a halin yanzu. Duba da yanayin yadda aka saki shirin fim ɗin na yau, za ka ga inda shirin fim ɗin ya dosa. Tabbas shirin fim ɗin yana buƙatar a ce mai sauraro in ka kalli tun lokacin can baya, wato da ake haska shirin fim ɗin, inda shirin fim ɗin ya dosa ta yadda ake bautar da mata da kuma ta yadda aka ɗauke su a ƙasƙanci da kuma ƙarshen yadda mutum yakan iya kasancewa a rayuwarsa in dai har ya sa zalunci ko kuma cin mutunci ko butulci a dukkanin wasu al'amuransa. Domin kuwa shirin fim ɗin yana mai faɗakarwa ga mutane masu irin wannan da kuma mata masu zaman kansu da yadda suke irin ƙarewa a rayuwarsu. Ƙarshenki yakan iya zuwa mara kyau idan har hakan yana ɗaya daga cikin halinki. To tun daga ta kan shirin fim ɗin Manyan Mata za ki iya ɗaukar darasi idan kina da niyyar gyarawa. Duba da yanayin yadda taka iya kasancewa ga mai irin halinki kuma da kuma mata masu yunƙuri ko ƙoƙarin zama ɗaya daga cikin irin waɗannan matan. To shirin fim ɗin Manyan Mata yana ɗaya daga cikin shirin fim ɗin da yake faɗakarwa akan hakan, yake ilmantarwa kuma yake nishaɗantarwa, yake wa'azantarwa kamar yadda muka sanar da mai sauraro. Mai sauraro, kar ka manta tashar A Gidan Nura kenan. Idan wani yana ɗaya daga cikin zuwanka, ka daure ka danna alamar subscribing ko sharing ko liking domin samun ci gaba da samun bidiyonmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Kar ka manta shirin fim ɗin Manyan Mata wanda yake zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da ƙarfe 8 a YouTube ɗin Abnur Entertainment, yana zuwar muku kuma da ƙarfe 9 a Arewa 24 a dukkanin ranar Lahadin ƙarshen mako kamar yadda muka sanar da masu sauraro. Ku dai ku ƙoƙari ku ci gaba da bibiyar shirin fim ɗin a tashar mu ta Abnur Entertainment. Mu kuma mai sauraro, idan kana da wani comment, sai ka je comment section ka yi mana magana ta yadda za mu san